Ɗan Izala Auwal Aljasawi, wanda aka fi sani da Muhammad Sunna a TikTok, ya fito ya yi wani ƙalubale ga Zakin Faira Sheikh Ahmad Abulfatahi Sani Attijani, inda ya rantse da Allah da Annabi da kuma Ƙur'ani, inda yake cewa dai Sheikh Ahmad Abulfatahi Sani Attijani ya bashi amsar waɗannan tambayoyi da ya yi, zai koma Tijjaniya. Inda al'umma da dama suka yi ta bibiyar zantuttukan nasa, inda a ƙarshe suna tunanin ko wata tambaya ce zai zo da Zakin Faira ita, sai dai daga ƙarshe kuma sai aka ji yana cewa yana nema ne su zauna tare da Sheikh Ahmad Abulfatahi Sani Attijani a matsayin muƙabala akan Salatul Fati, wacce Awwal Aljasawi ya dinga rantsuwa da Allah cewa wannan salati na Salatul Fati ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama bane, kuma ba gaskiya bane, inda ya nemi su zauna da Sheikh Abul Fatahin.
Wannan Alƙur'ani ne a hannuna, izu 60 ne. Kun gan shi? Kun gan shi nan? Izu 60 ne, Alƙur'ani ne. Dan Allah ku yi wa Abul Fatai Sani a Tijani shiya. Na ƙalubalance shi, wallahi na rantse da Ubangijin da ya saukar da wannan, na rantse da Allahn Annabi Muhammad, Ubangijin Ƙaba, Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Annabi Nuhu, Ubangijin Annabi Isa, Ubangijin Annabi Musa, Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina rantsuwa da zantukansa, ina rantsuwa da shi kansa. In wannan abin da zan faɗa, Abul Fatahi Sani Attijani, ka iya zuwa ka ƙare, wallahi na yi rantsuwa da Allah zan koma Tijjaniya. Ko da na ƙi komawa Tijjaniya, Allah ka zama shaida, wannan ya zama shaida, Alƙur'ani shaida ne, maganar ka ce, ka zama shaida. Allah kai ne mai hukunci, ka hukunta ni hukunci na adalci, saboda na zalunce shi, na mai alƙawari na ƙi koma Tijjaniya. Dan Allah kuma shi shiya, dan girman Allah. Kun ji na rantse da Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani ne mai girma. Kun gan shi, kun gan shi nan, kun gani ko? Izu 60 ne. Wallahi ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da wanda ya saukar da wannan maganganun nasa ne. Wallahi, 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 Salatul Fatihi ba salatin manzon Allah ba ne, ba annabi ne ya kawo ta ba, ba annabi ne ya faɗa a kawo al'umma ba. Wallahi kuma abin da yake cikinta, ko in ce darajar da aka bata ko falalanta da Shehu Ahmadu Tijjani ya faɗa, wallahi kafirci ne. Abul Fatahi, ina so ka fito ka tabbatar min da cewa wannan salatin na manzon Allah ne, kuma falalanta da aka faɗa musulunci ne. Saboda me? Wallahi ina dogaro da ayan Alkur'ani da hadisai, su za mu yi magana a kansu. Ina zuwa Bauchi, ina shiga Bauchi, duk inda ka gaya maka mu je mu zauna. Wallahi daga nan na yi alkawarin na koma Tijjaniya. In na yi bidiyo 100 akan ta Shehu Ibrahim ko Shehu Ahmadu Tijjani, zan yi bidiyo 200 akan gasgata su, kowa ya shaida. In kuma na yi wani abu da ya saba ma wannan, Allah ka hukunta ni. Na yi alkawari zan koma Tijjaniya. Albishir na biyu, wallahi summa tallahi zan karɓi Tijjaniya a hannun Abul Fatahi, Shehu a Abul Fatahi Sani a Tijjani, sannan zan koma almajirinsa. Duk abin da ya ce zan masa biyayya a kai. Wallahi tallahi billahi za mu koma yaƙi da Wahabiyawa ni da shi. In ya tabbatar min Salatul Fatihi daga manzon Allah take, ya tabbatar min falalanta da aka faɗa musulunci ne a Alƙur'ani da hadisan manzon Allah,